Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sannan mu da arzikin sake saduwa a wannan kafa da muke yada manufofi na alkhairi. Yau kai tsaye za mu tafi hukumar alhazai ta jihar Bauchi, inda ƙungiyar kare muradun gwamnatin jihar Bauchi suka kai ziyara wa babban sakataren hukumar alhazai ta jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Babangida Tafidan Giyaɗe. Ga jawabin shugaban kare muradun gwamnatin jihar Bauchi.
To, na farko, duk wanda ya san Babangida Tafidan Giyaɗe ya san shi ne a ƙara muradun mai girma gwamna da kuma faɗin cancantar mai girma gwamna tun kafin a zaɓen 2019. Yana daga cikinmu masu ƙara muradun gwamna. Da tuntuni ma kamun wani ya zo, to duk da dai wannan waje waje ne hukumar alhazai, zuciya ne na wata ɓangare cikin cika-cikan musulunci, domin aikin Maka tana ciki. To, muna mika godiya ta musamman wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi kuma jagaban Katagum. Kasancewan da ya ɗauki ɗan uwanmu mu masu magana a rediyo ya ba shi wannan waje, kenan ya nuna masu magana a rediyo mu cikakkun mutane ne. Domin hukumar alhazai ba za a ɗauki mutumin da bai da ilimi ba a bashi, ba a ba wa mutumin da bai da ilimin boko, ba a ba wa mutumin kuma da ba yi da ilimin Arabic. To, tafi da wannan wuri tun kasancewanka a wannan waje, duk da yadda aka samu hali na cutar corona wanda ta hana dukkan wata walwala, kuma aikin makan ma ya zama ba a je ba. Amma hukumar alhazan nan yanzu idan ka duba waɗanda sun kai wata ɗaya ko sati 3 baka zo nan ba, kana zuwa sai ka nemi ma ka ɓata a gidan.
Madalla, jawabin shugaban kare muradun gwamnatin jihar Bauchi. Bayan shi akwai ɗaya daga cikin mambobi wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, ga jawabansa.
Ba sabida komai ba sai dalilin da ya sa 'yan gwagwarmaya ne waɗanda suka buga yau suka buga jiya, kuma yanzu ma da su ake bugawa, kuma sun tabbatar da cewa kai ma a matsayinka na jagora a wannan ma'aikata daga cikin wannan forum na wannan ƙungiya ka fito. Don haka sai ya sa suka ga haƙƙi ne su zo su kawo maka ziyara, sakamakon a baya lokacin coronavirus ta hana a ziyarce ka, a nuna maka goyon baya da kuma kishi ma mai girma gwamna sakamakon wannan appointment da ya baka. An muka ce mu wannan ƙungiya ya bayar, ba mu yi laifi ba.
Kenan. Bayan nan ga jawabin shi babban sakatare wanda aka kai masa ziyara, Alhaji Abubakar Babangida Tafidan Giyaɗe.
Da dawo da hanyar banza zuwa hanyar kirki da shugaban adali yake a wannan jiha ta mu ta Bauchi. Ina mai tabbatar mana da cewa idan akwai ɗan APC ma ya yaga katinsa na jam'iyyar APC. Kuma shugaba da sauran 'yan uwa, ku sani cewa duk 'yan jam'iyyar APC da suke gidan nan kafin zuwa wannan gwamnati, su da kansu sun je sun nemi sun bar wannan gida. Haka wannan gida tun daga sama har tsakiya har ƙasa 'yan jam'iyyar PDP ne. Abu na biyu, shugaba da sauran mabiya, zan yi amfani da wannan dama ta musamman inda a ce za a sa kiɗa da na taka rawa. Abin da ya sa na ce zan taka rawa yau, su OA da suke gidan nan da makarabansu wanda suka riga suka tafi sun san cewa ni ɗan gata ne a wannan gwamnati. Allah, mun gode maka ƙwarai da gaske. Allah, ba don mun isa ba, Allah, ba don mun kai ba, Allah, ba don mun zare maka idanu ba, Allah, ba don mun ɗauki bulala mun tsaya a gaban ka ba, ya Zul Jalali wal Ikram. Allah, ka kawo mana shugaba adali fari sal kamar Balarabe.
Da za a aikin hajji in dai a jihar Bauchi, in kuma ni ne sakataren ku na wannan ma'aikata, wallahi daga farko har ƙarshe da ku za a fara. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa yau dama zan ga gwamna ƙarfe 7, a can zan yi magariba, a can zan yi isha, a can zan yi kwaɗayin kalacen dare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi sai na kawo bayanin ku, kuma sai na ce dole a haɗa ni da ku mu je aikin hajji. Ba don wani ba, kawo rahoto, ku kawo rahoton abin da gwamnati take. Ku yi amfani da wannan dama ku kai ziyara ƙasaitacce, gawurtacce, shiryayye, jibgegen matsugunin mahajjata na jihar Bauchi, domin ku baza ma duniya abin da su ɓaye su ɓaye su ɓaye har suka zo suka gama shirmansu a jihar Bauchi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla, wannan kenan jawabin babban sakataren hukumar alhazai ta jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Babangida Tafida. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen labaran da muke gabatarwa, sai in Allah ya kai mu wata makon. Jama'a, ku kasance da wannan kafa tamu Hikima Hausa TV, tattabara uwar alkawari.